Kotu a jihar Kano ta ba da umarnin ɗaura auren wasu jaruman TikTok nan da kwanaki 60 saboda bidiyon baɗala. Jam'iyyar ADC ta gargaɗi gwamnatin tarayya da amfani da yunkurin juyin mulki wajen murƙushe 'yan adawa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ba da wa'adin makonni 4 ga gwamnatin tarayya ta wurin kuɗi da manyan makarantun gabar sakandare ke fuskanta. Sabon shugaban gwamnatin mulkin sojan Madagascar ya naɗa farar hula a matsayin firaminista. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin labaran barka da asuba na yau Talata 9 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Oktoba shekarar 2025. Haruna Ahmad Bultuwa tare da
Binta Abdullahi Fulani. Kotun Majistare mai lamba 7 da ke Kano ƙarƙashin mai shari'a Halima Wali ta umarci hukumar Hizba ta jagoranci ɗaura aure tsakanin Idris mai washirya da Basira 'yar guda nan da kwanaki 60. Sannan kotun ta umarci shugaban hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano da ya kasance mai sa ido wajen tabbatar da an aiwatar da auren kamar yadda kotu ta bayar da umarnin. Mai shari'a Halima Wali ta ce idan aka kasa gudanar da auren jikin wa'adin da kotun ta bayar, za a dawo da su gaban kotu domin fuskantar hukunci bisa laifin da suka aikata.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutum shida da ake zargi da satar mota tare da kwato motoci guda uku da babura biyar na sata a ayyuka mabambanta da suka gudanar a faɗin jihar. A cewar rundunar, an samu wannan nasara ne haɗin gwiwa da ƙoƙarin sashen kula da manyan laifuka a ƙoƙarin da suke na ɗaukar matakan daƙile sata da miyagun laifuka a jihar Kano. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce kaman ya biyo bayan jerin ayyukan sirri da aka gudanar da ɗaukar matakan gaggawa kan rahotannin da suka samu. Ya bayyana cewa waɗanda ake zargin sun ɗauki hayar babur mai kafa uku tare da baiwa direban kayan maye, inda suka yi yunkurin sace babur ɗin kafin ya tara musu jama'a.
A nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani yaro ɗan kimanin shekaru 17 mai suna Awal Dahiru da wasu mutum biyar bisa zargin kwakule idon 'yar uwarsa mai shekaru 7 a wani yunkuri na samun kuɗi ta hanyar asiri. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ahmad Wakili ya fitar, ya ce lamarin ya faru ne a ƙauyen Bayan Dutse da ke ƙaramar hukumar Ganjuwa, inda wani mai suna Muhammad Adamu ya kai rahoto ga ofishin 'yan sanda a ranar 17 ga watan Oktoba. Ahmad Wakili ya ce baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Aliyu Gani tuni ya jagoranci tawagar masu bincike zuwa wurin tare da kama waɗanda ake zargi, yayin da aka garzaya da yarinyar zuwa asibitin koyarwa na ATBU domin kula da lafiyarta. Ya ce waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu yayin da ake tuhumar su, kuma za a gurfanar da su a gaban shari'a da zarar an kammala bincike.
A nan ma dai rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta ce doka ta ba su damar yin amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar Free Nnamdi Kanu. Kakakin rundunar 'yan sanda na ƙasa Benjamin Hundeyin ya ce jami'an rundunar sun bi doka wajen tarwatsa masu zanga-zangar Free Nnamdi Kanu da suka yi yunkurin mamaye muhimman wurare a babban birnin tarayya Abuja. A wata hira da manema labarai, Mr. Hundeyin ya bayyana cewa rundunar 'yan sanda ta aiwatar da wata doka da kotun tarayya ta yanke, wanda ke hana masu zanga-zangar taruwa ko matsowa kusa da wuraren gwamnati da suka hada da fadar shugaban kasa ta Aso Rock Villa, kotun koli, majalisar dokoki ta kasa da Eagle Square da hanyar Shehu Shagari da sauransu. Ya ce bayan samun bayanan sirri da ke nuna yiwuwar tayar da hankali da kuma barazanar zaman lafiya idan masu zanga-zangar suka kutsa cikin waɗannan wurare, dole ne jami'an tsaro suka ɗauki matakan daƙile hakan. Kakakin na 'yan sanda ya jaddada cewa burin rundunar shine kare doka da oda tare da hana barkewar tarzoma.
A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙi ta Amnesty International ta yi Allah wadai da yadda jami'an tsaro suka yi amfani da ƙarfi da kuma kama masu zanga-zanga a Abuja a jiya Litinin. Tana mai buƙatar a saki shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu da yake tsare da shi. A wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X, Amnesty International ta ce dole ne a ba 'yan ƙasa damar bayyana ra'ayinsu ta hanyar zanga-zanga ba tare da tsangwama ba. To sai dai a ɓangaren jami'an 'yan sanda sun kare matakin da suka ɗauka na amfani da hayaƙi mai sa hawaye tare da musanta rahotanni da ke cewa sun toshe hanyoyi. Rundunar ta ce jami'anta sun shiga tsakani ne bayan da masu zanga-zangar suka hana zirga-zirgar ababen hawa.
Nan ma sojojin Najeriya, wato rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar kwamandan rundunar bataliya ta 202, Laftanar Kanar Aliyu Faiko. Rundunar sojin ta tabbatar da mutuwar Laftanar Aliyu Faiko, wanda kwamandan runduna ne na bataliya ta 102, wanda ya rasu tare da wasu sojoji yayin wata arangama da mayaƙan Boko Haram a yankin Kashmiri da ke karamar hukumar Bama a jihar Borno.
A wata sanarwa da kakakin rundunar Meja Philomena Anele ta fitar, ta ce rundunar sojin da ke ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun daƙile wani mummunan hari daga 'yan ta'adda, sai dai sun yi babban rashi yayin fafatawar. Meja Anele ta ce rundunar soji na ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro a yankin domin daƙile yiwuwar kai wasu hare-hare da kuma girmama jarumai da suka rasa rayukansu wajen kare ƙasa.
A nan kuma jam'iyyar ADC ta gargaɗi gwamnatin tarayya da kada ta yi amfani da jita-jitar yunkurin juyin mulki a matsayin uzuri na musgunawa 'yan adawa ko rufe muryoyinsu. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya fitar a ranar Litinin, ya ce jam'iyyar na Allah wadai da duk wani yunkuri da zai kawo cikas ga tsarin demokuraɗiyya a Najeriya, kuma bai kamata gwamnati ta yi amfani da halin da ake ciki ba wajen saka tsoro a tsakanin 'yan ƙasa. Abdullahi ya ce sabanin bayanan da ke fitowa daga bangarori daban-daban na gwamnati, musamman ma bayan rundunar tsaron ƙasa ta musanta samun labarin wani yunkurin juyin mulki, na ƙara jefa shakku akan sahihancin rahotannin. Ya ƙara da cewa yin shiru daga ɓangaren gwamnatin tarayya game da batun ya ba da dama wajen yaɗuwar jita-jitar ba tare da wani cikakken bayani ba, lamarin da ake ganin yana da nasaba da wasu dalilai na siyasa.
Kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP ya musanta zargin ƙirƙirar sa hannun sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Samuel Anyanwu, da ya yi. Mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa, Debo Ologunagba, ne ya bayyana haka yayin wata hira da manema labarai a Abuja. Ologunagba ya mayar da martani ne kan kirarin Anyanwu cewa an ƙirƙiri sa hannunsa cikin takardun da aka aiki wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC domin sanar da ita rana da lokaci da wurin gudanar da taron gangamin jam'iyyar da aka shirya ranar 15 da 16 ga watan Nuwamba a Ibadan na jihar Oyo. Sai dai Ologunagba ya nanata cewa sakataren ƙasa da kansa ne sanya hannu kan takardun. Tuna dai Anyanwu ya riga ya kai korafi ga hukumar tsaro ta DSS da kuma sufetan 'yan sanda na ƙasa, yana zargin cewa an yi jabin sa hannunsa.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce ta ba gwamnatin Najeriya wa'adin makonni 4 ta kawo ƙarshen matsalar da ke tsakaninta da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da kuma sauran ƙungiyoyin manyan makarantun ƙasar. Ƙungiyar ta yi barazanar cewar idan gwamnati ba ta ɗauki wani mataki ba har wa'adin ya ƙare, to za a iya ɗaukar mataki babba. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero shine ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai. Ya ce da zarar mako 4 ya yi kuma ba su ga wani mataki da aka ɗauka ba, za su ɗauki matakin da ya dace har sai an samar da mafita.
A Najeriya an gudanar da wani babban taro na farko wanda ya mayar da hankali kan bunƙasa samar da makamashi mai ɗorewa da kuma ci gaban wutar lantarki a karkara. Taron, wanda ya gudana da nufin kawo sabbin hanyoyi wajen samar da makamashi mai tsafta, ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci da ministoci da sauran manyan jami'an gwamnati da masu ruwa da tsaki a harkar makamashi a Najeriya. A jawabinsa na maraba da ya gabatar, babban darakta na hukumar samar da wutar lantarki a karkara ta ƙasa, Injiniya Abba Ganduje, ya bayyana farin cikinsa kan gudanar da taron, wanda ya ce babban ci gaba ne a ɓangaren sarrafa makamashi mai tsafta. Injiniya Abba Ganduje ya gode wa kamfanoni da hukumomi da suka ba da gudunmawa wajen shirya taron, tare da kuma godewa shugaban ƙasa bisa hangen nesa da kuma manufarsa ta saka Najeriya a matakin farko akan komai, wanda ya ce ya taka rawa wajen tabbatar da nasarar taron.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla a da kace mu.
Kai, alhamdulillahi. Ohoho, shekara kwana shakka babu. Duk Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ina iyaye mata da maza, kai har ma da samari da 'yan mata. Muna farin cikin kawo muku ta gomashin garabasa alheri daga kamfaninmu na ARN Design. A wannan lokaci da muke cika shekara ɗaya cur da fara tallata muku kayayyakin kwalliya da ado don ƙawata gidajenku da ofisoshinku. Wai wai wai.
Wani abin jin daɗi da farin ciki don mu ƙara faranta muku ko abokan mu, mun tanadar muku kyaututtuka na musamman da zarar kun sayi kayan gwangwaje ɗakin amarya cikin rangwame da muka yi, wato ragin kaso 10 zuwa 15 a duk kayayyakin da kuka saya. Ku tuna fa, ko babu komai capacity ɗinku kayan ARN Design da ya bambanta da sauran. Domin samun wannan tagomashin garaɓasar ARN Design Capacity, sai ku kasance da mu daga ranar 20 ga wannan wata na Oktoba zuwa 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 a babban ofishinmu da ke Tal'udu kan titin Aminu Kano Way, daura da gidan man WAA Rano a Kanon Dabo, Nigeria, ko a kira lambar waya 07079561702 ko 08054474141. ARN Design Capacity wani wuri ne ƙasaitacce da nuna kwalliya.
Hukumar kula da allunan tallace-tallace da dangoginsu, wato Kano State Signage and Advertisement Agency, KASA, na kira ga dukkanin masu allunan tallace-tallace, wato billboard ko kuma signboard, alamun talla a jikin ofis ko kuma rumfar kasuwa, shagon sana'a ko a jikin motoci ko gine-gine da aka yi wa fentin talla a ko ina suke a faɗin jihar Kano da ƙananan hukumomin jihar 44 da su garzaya wannan hukuma domin yin rijista da ita da kuma neman sahalewa daga gare ta, kasancewar ta hukumar da doka ta baiwa damar kula da waɗannan fannoni a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Hukumar na jan kunne ga masu ɗabi'ar saka allunan talla ko na siyasa ba tare da neman sahalewar hukumar ba. Hukumar ta himmatu domin ganin ta tsabtace wannan fanni. Ku ziyarci hukumar KASA a ofishinta na wucin gadi da ke ofishin hukumar tara kuɗaɗen shiga na jihar Kano, lamba 2 Bank Road, ko a kira lambar waya 08066078873 ko 08064891110. Kiyaye doka shine wayewa, abu doka kawai a zauna lafiya. Wannan sako ne daga hukumar KASA ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar Kwamarat Kabiru Sa'idu Dakata.
Kai
Arewa Rediyo. Faɗi ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Madalla mai sauraro, bar kama da dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda sabon shugaban ƙasar Madagascar, Laftanar Kanar Michael Randrianirina, ya naɗa sabon firaministan farar hula mako guda bayan da sojoji sun karɓi mulki, lamarin da ya sa tsohon shugaban ƙasar Andry Rajoelina tserewa daga ƙasar. Michael, wanda aka rantsar a matsayin shugaban ƙasar a ranar Juma'a, ya yi alƙawarin kawo sauyi mai ma'ana tare da shirya sabbin zaɓuka a ƙasar da ta fuskanci zanga-zanga da ta rikide zuwa gagarumar adawa da gwamnati. Bayan tattaunawa da majalisar dokoki ta ƙasa, shugaban ya zaɓi Harrison Zalama, wanda ɗan kasuwa ne kuma tsohon shugaban babban bankin ƙasar BNI, a matsayin sabon firaminista. Sabon shugaban ƙasar ya alkawarin kafa gwamnatin farar hula tare da yin aiki kafada da kafada da dukkanin manyan ɓangarorin ƙasar, yana mai musanta zargin da aka yi masa na jagorantar juyin mulki a makon da ya gabata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Cibiyar horar da ma'aikatan harkokin man fetur ta ƙasa ta gargaɗi ƙasashen Afirka da su guji gaggauta watsi da makamashin man fetur a ƙoƙarin su na komawa amfani da makamashi marar gurɓata muhalli. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja ranar Litinin, shugaban cibiyar Dr. Samuel Onoji ya bayyana cewa cibiyar na gudanar da bincike kan sabbin hanyoyin makamashi masu tsafta a matsayin gudunmuwar cibiyar ga tsarin Najeriya na sauya amfani da makamashi. Dr. Onoji ya ce ƙasashen Afirka ke da kimanin gangar ɗanyen mai biliyan 125 da kuma fiye da tiriliyan 600 na gas. Wajibi ne su bi a hankali wajen sauyawa da makamashi na man fetur zuwa sabbin hanyoyi masu tsafta, maimakon yanke hukunci cikin gaggawa da ka iya cutar da tattalin arzikin nahiyar.
Za ku saurari labarin wasanni.
Kwallon kafa ta Super Eagles ba za su ci gaba da buga wasannin sada zumunci da aka shirya tsakaninsu da Venezuela da Colombia a ƙasar Amurka a watan gobe ba, kamar yadda wata majiya daga hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya NFF ta bayyana. Bayan nasarar da Super Eagles suka samu a makon jiya inda suka doke Benin da ci 4-0, hakan ya ba su damar kaiwa zagayen wasan.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamata yau ne a shekarar 1979 gwamnatin soja ta mika mulki ga shugaban ƙasa na farar hula Alhaji Shehu Shagari, lamarin da ya buɗe sabon babi na mulkin demokuraɗiyya tarihin Najeriya, wato a jamhuriya ta biyu. Wannan ya kasance babban ci gaba wajen komawa ga tsarin mulki na farar hula bayan shekaru da dama na mulkin soja. To duka duka ƙarshen labaran barka da asuba na wani lokaci, amma ga bitar muhimmansu.
Tun da farko an ji cewar wata kotu a jihar Kano ta bada umarnin ɗaura auren wasu jaruman TikTok nan da kwanaki 60 saboda bidiyon baɗala. Jam'iyyar ADC ta gargaɗi gwamnatin tarayya da amfani da yunkurin juyin mulki wajen murƙushe 'yan adawa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bada wa'adin makonni 4 ga gwamnatin tarayya ta warware matsalolin kuɗi da manyan makarantun gaba da sakandare ke fuskanta. Daga ƙetare kuwa, sabon shugaban gwamnatin mulkin sojin Madagascar ya naɗa farar hula a matsayin firaminista.
Karin maganar mu na yau na cewa ana ruwa ya ci makaɗi kana ganga ta jiƙe. Ana ruwa ya ci makaɗi kana ganga ta jiƙe. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na nan Arewa Rediyo da kuma Sindira Ƙaura wacce ta tattara labaran, ni ne Haruna Ahmad tare da
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM.